Sunanun qallal amalu biha, sunnonin da aikata su ya karanta, sunnonin da aikata su mafi yawa ya karanta, su za mu ɗora na 20 da ainihin wato shida yau. Shine shafi a duba shafi na 34.
Al-iqtisadu fil ma'akali wal mashrabi wan nafaqati.
Malam, ga wata sunna, in ji malam, ya ce tsakaitawa a wajen cin abinci da wajen shan abin sha, wan nafaqatin da ciyarwa. Ma'ana kada a zurfafa a yi almubazzaranci, kada kuma a yi ƙwauro wajen abincin da za a ci da suturar da za a ci. Komai a waɗannan abubuwan guda uku a ringa tsayawa tsakiya. Abincin ka tsaka-tsaki, abin shan ka tsaka-tsaki, wai a daraja. Tufafinka da za ka sa tsaka-tsaki, kada ka sa can ƙololuwa, annabi baya yi, ya hana. Kada kuma ka ce za ka sai gwalagwaje, an gane, kaya marasa daraja, gwalagwaje. Kada ka ce za ka ci abinci mara daraja, an gane. Kada ka ce za ka ci mai daraja can ƙololuwa. Shi karatun abin da yake so nuna mana kenan.
An Mu'azu bin Jabalin, an karɓo daga Mu'azu dan Jabalin radiyallahu anhu, an Rasulillah, shi kuma ya karɓo daga annabi. Ƙala, ya ce, lamma ba sahu ilal Yamani, lokacin da annabi ya aiki Mu'azu zuwa Yaman, ƙala, ya ce da shi, iyyaka wa tana'uma, Mu'azu, ka kiyayi fantamawa. At-tana'uma, more jin daɗi, ke ki ce dole sai kun matsaka a gidanku. A kiyayi matsakawa, a kiyayi fantamawa.
Fa inna ibadallahi, domin su dai bayin Allah, laisu bil mutana'imina, ba masu fantamawa ba ne. A dai ga annabi yadda yi, an gane, a tsaya tsakiya. Bayin Allah ba masu fantamawa ba ne, suna tsayawa tsakiya. Ga wani hadisin nabi da yake zaburar da mu, yake kwadaitar da mu.
Ana Abi Hurairah, ta an karɓo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, ƙala, ya ce, ma shabi'a ali Muhammadin,
alayen annabi Muhammadu, matayensa ake nufi da yayayensa, ba su taɓa ƙoshi ba, min da'amin, daga abinci, salasata ayyamin, kwana 3 a jere, hatta qubida, har aka ɗauran annabi. Yau in an ɗan samu an ɗan ci, to gobe ba za a samu a cika ciki ba, jibi ba za a samu a cika ciki ba. Jama'a, rayuwa fa annabi kenan da shi da iyalan gidansa. Wani sa'in so ɗaya suke ci,
so ɗaya a wuni, so ɗaya a wuni.
Bari mu ji ga ɗaya hadisin.
Ana Aisha ta an karɓo daga Sayyida Aisha radiyallahu anha, zaujin nabi, matar annabi, qalat, ta ce,
laqad mata rasulullahi, haƙiƙa annabi ya rasu, wa ma shabi'a, bai taɓa ƙoshi ba, min khubzin wa zaitin, daga gurasa da mai,
fi yawmin wahidin, a wuni so ɗaya,
marrataini, so biyu a wuni, ya ce sha so biyu bai taɓa ba, a wuni so ɗaya yake ci. Gurasa kuma kaga ba irin abincin mu yanzu lafiyayyu ba, su shinkafa, an gane, tuwon shinkafa, ga su nan dai abinci ma. Gurasa tana da mai ba ta da daɗi sosai, ita ma kuma da mai ake ɗan dangwala haka ko a ɗan yaryaɗa. Gurasan nan annabi bai taɓa cin ta so biyu a wuni ba. Ma'ana a ci da safe, a ci da rana, ballanta na ci da daddare. Idan an ci da safe ba za a ƙara ci ba, idan ba a samu da rana ba da daddare, in ba a samu da daddare ba da rana.
Amma ya ci so biyu, ku ga yadda yanzu mun karya da safe, da an jima ƙarfe 10 a ƙara ci, an gane, ƙarfe 1 a ƙara ci, la'asar a ƙara ci, magariba a ƙara ci, in za a kwanta a ƙara ci. A'a,
wannan akwai fantama da wadaƙawa, wallahi annabi bai taɓa yi ba.
An Jabirin, an karɓo daga Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhuma, ya ce anna Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama,
qala lahu, ya ce da Jabiru,
firashun lirrajuli, shimfiɗa ɗaya to ta mai gida ce, wa firashun li imra'atihi, shimfiɗa ɗaya ta matarka, wa thalithu, shimfiɗa ta uku, lidhaifi, ta baƙo ce,
wa rabi'u, ta huɗu, li shaytanin, ta shaydan ce. Fantama ta yi yawa. Ma'ana gida kai, ɗaki ɗaya na matarka, ɗaki ɗaya naka misali, ɗaki ɗaya na yara da baƙi, shikenan ya isa. Sai ka ƙara ɗaki uku, ɗaki huɗu, ɗaki biyar, ga sanan ɗakuna rututu a gidan. Malam, akwai matsuka da fantamawa, shawaran din na shaidanu ne malam. Haka annabi ya ce. Nan ana so a taƙaita muga almubazzaranci, walau a gida, walau a shimfiɗu. A'a, wancan ɗakin ga wani gado nan lafiyayye an yi, can ma gado ne lafiyayye, can ma gado ne, can
duk ne.
Fantama ta yi yawa mala.
An Amr bin Shu'aibin, an karɓo daga Amr dan Shu'aibin, an abihi, daga babansa, an jaddihi, daga kakansa, kala ya ce, kala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kulu, ku ci, wa tasaddaqu, ku yi sadaka, wa labasu, ku sa sutura.
Amma duk waɗannan abubuwan min gaifi gairi israfin, kada ya almubazzaranci, wala makhilin, kada ya alfahari. Ku ci amma kada ya almubazzaranci, ku sha kada ya almubazzaranci, ku yi sadaka, ku sa tufafi masu kyau amma kada ya almubazzaranci a wajen ɗinka tufafin, kada ya yi alfahari. Sai ta mu Annabi yake yi.
An al-Miqdam bin Ma'di ya Kariba, an karbo daga Miqdam dan Ma'di ya Kariba radiyallahu anhu kale ya ce, sami'tu Rasulullah, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kula yana cewa, ma mala adamiyun wi'an,
dan adam bai taɓa cika wani ainihin wato mazubi ba, shine wi'an, wani mazubi, sharran, mafi sharri, min baɗinin, kamar cikinsa. Ɗan adam bai taɓa zuba wani abu a cikin wani mazubi ba mafi sharri kamar cikinsa.
Hasbul adami,
Annabi ya ce ya ishi ɗan Annabi Adamu luƙaimatun, ‘yan lomomi,
yuqimna sulbahu,
da za su tsai da bayansa ya samu damar ibada. Ma'ana abin da ake nufi, kada mutum yadda ya ringa cika cikinsa, domin an yi amfani da luƙaimatun tasgiri ne, ya ishe shi. Kada ka ce ba za ka ci ba, in ka ce ba za ka ci ba, za ka yi ibada ba. Mutum ramewa zai lalace, ya kwandare, ya zama yana durƙushe, in ya tashi ibada ba zai iya ba.
Ana cin abinci ne jama'a don a samu nutsuwa, a samu biyayya ga Allah. Sai yasa ya ce luqaymatun, a ci yan lomomi, yuqibna sulbahu, shine sababin da aka halatta mana cin abinci, amma kada mu tsallake iyaka. Sai Annabi ya ce fa in galabat al adamiyya nafsuhu, idan tsabagen san abinci ya rinjayi dan adam, dan wani sa'in zai so ya ce koshin, Annabi ya ce to lallai fasulusun, ya kasa cikin sa gida uku, ya zama 1/3 liɗamin na abinci ne, wa sulusun, 1/3 lisharabin na abin sha ne, wa sulusun, 1/3 lin nafasi, na lumfashi ne. Malamai suka ce duk mutumin da yake haka zai samu lafiya.
Amma cikinka gaba ɗaya gida ukun ka makare shi da abinci, ina wajen shan ruwa, ina wajen shan lumfashi? Shi yake sa mutum yake ɗan fama da lalura da lalura lalura, cikinsa ya gamba, ga mutum ya yi tuttuƙeƙe, cikinsa ƙato, a ganin da nan yana ƙiba, sai ka yana ta nishi, sai ga yana nishi, nan da nan ba daɗewa zai mutu, nan da nan ba daɗewa zai kamu da lalura, za daɗe malam yana ta fama da ita. Amma an ka bi tsarin Annabi, ɗan kaɗan a kasa gida gida uku, ɗaya na abincin da za a ci,
ɗaya na ruwa, ɗaya
na shan iska, na lumfashi, da mutum zai lafiya.
An Amr bin Aufin, an karɓo daga Amr dan Aufin radiyallahu anhu, ya ce anna Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba sa Aba Ubaida ta bana al-Jarrahi, ya iki Aba Ubaida dan Jarrah, ila al-Bahraini, zuwa Bahraini, ya ti bi jizyatiha, ya je ya kawo jizya, ya zo da jizyar Bahraini. Wa kana Rasulullah, Annabi ya kasance, huwa salaha ahlul Bahraini, yayi sulhu da mutanen Bahraini.
Idan an yi sulhu da kafirai, sun ce su ba su musulunta ba, ba su yadda a yaƙe su ba, to sai a yi sulhu su rinka ba da jizya, shine ma'ana.
Wa ammara alaihim al'ala'a, ya shugabantar musu da Ala'u bin al-Hadrami, sahabin Annabi ne.
Shine ka'ida, sai a aika gwamna daga cikin ainihin shi, kai ko za ku raɗa musu gwamna musulmi, su kuma za su rinka ba da jizya don su zauna lafiya. Faqadima Abu Ubaida,
Jama'a kuna jin karatun? Sai Abu Ubaida ya zo bi malin, da dukiya mai yawa, min al-Bahraini, daga Bahraini. Fa sami'at al-ansaru,
ba sai mutanen Madina suka ji labari, bi qudumi Abi Ubaidata ba, da zuwan Abu Ubaida, ya zo da ganima, ya zo da haraji mai yawa.
Fawafau salatal fajri, sai suka zo sallar alfajir. Ai mana da ba sa zuwa,
a cikin garinsu, a unguwanninsu suke yi. Yau kuma da aka ji labari sai aka zo masallacin Annabi aka cika shi. Ai kuna ganewa.
Ma Annabi, suka zo suka yi sallar asubahi tare da Annabi, dan kada mutum ya rasa. Falamman sarafa, yayin da Annabi ya gama sallah,
ta'arradu lahu, sai aka ringa gaida Annabi, ya Rasulullahi, barka da barka da, aka ringa dan a kinaya na alamun cewa ya Rasulullahi, ga abin da ya kawo mu. Shi.
Shine a nan fatabassama Rasulullah, yadda ne murmushin nan shi ma sai annabi ya murmushi. Hina ra'ahum, lokacin da ya gansu. Sun maƙala, ya ce Allah sarki, azunnukum, ya ce ina zaton sami'tum, kun samu labari ne, anna Aba Ubaida ta kadima bi shay'in, Abu Ubaida ya zo da wani abu. Qalu, suka ce ajal ya Rasulullah, gaskiya ne annabin Allah. Qala, sai annabi ya ce fa abshiru, ku yi bishara, wa amilu ma yasurrukum, ku yi burin abin da zai faranta muku. Amma ku sani fa wallahi na rantse da Allah, mal faqar akhsha alaikum, wallahi ba talauci nake tsoratan muku ba. Annabi ya ce ba na tsoratan muku talauci, dan talauci ba kasafai yake sa mutum ya fita daga biyayya ga Allah ba.
Walakin ni akhsha alaikum,
kun san abin da nake tsoratan muku? Ina tsoratan muku an tubsada alaikum duniya, a shimfida muku duniya, kama busidat ala man kana qablakum, kamar yadda aka shimfiɗa wa waɗanda suka gabace ku, Yahudu da Nasara kenan. Fatanafasuha, suka rinka gasa akan neman duniya, kama tanafasuha, kamar yadda kuma za ku yi gasa akan ta. Wa tuhlikakum,
za ta hallaka ku, kama ahlakatuhum,
kamar yadda ta hallaka su. Jama'a kun ji hadisin, abin da yake nufi da yawa ba abu Allah ba idan an samu duniya. Idan duniya ta buɗe miki ko ta buɗe wa mutane, za ga aksari ba sa bin Allah. Amma talauci mafi yawa an ba Allah da talauci. Yasa ya ce kuma wallahi ba na tsorata muku talauci, dan da wahala talauci mafi yawan mutane sun bi Allah da talauci, tsirari ne in ba su bi shi ba. Amma mafi yawan waɗanda Allah ya buɗa wa duniya ba sa bin Allah. Ya ce wallahi shi na fi tsorata muku, shi na fi tsorata. Sai sa to a nan wajen ana son a nazari, daren da Allah ya maki buɗi dai aka yi buɗin, to a yi taka tsantsan, a yi alheri, a yi sadaka, a kyautata wa dangi, a kyautata wa bayin Allah da arzikin da Allah ya yi. Sai yasa annabi ya ce arziki alkhairi ne, amma idan mutum ya aiwatar da shi inda ya kamata. Akwai inda zai iya zama sharri, amma daga gare ka ne yayin da ka ƙi aiwatar da shi inda ya kamata. Ya Allah madaukakin sarki ka datar da mu, ya Allah ka ba mu kafa. Sai yasa annabi a koda yaushe yake roƙon rufin asiri. Rufin asiri shine muke ce ma alkafaf. Allahumma rzuqa ala Muhammadin alkafafa. Annabi ce yake Allah ka azurta alayen annabi Muhammadu, alayen gidansa da ainihin arzikin rufin asiri. Idan an ce arzikin rufin asiri shine babu talauci, babu ainihin wadata. Zai zama mutum ya samu abin da zai buƙata, zai ci ya sha a rayuwa, ya sutura ba tare da ya kaskanta ba, ya wulaƙanta. Jama'a shine arzikin kafafu. Shi annabi roƙo wa iyalinsa, kuma ga dukkan bawan Allah mumini shi ya kamata ya roƙi Allah shi. Kar ka roƙi Allah arziki, kar ka ce kuma a saka talauci, talaucin da zaka kaskanta ka wulaƙanta.
Alkafafa
shine Allahumma rzuqa ala Muhammadin alkafafa, kafafan. Mu ma Allah ka azurta mu da kafafi, Allah ka azurta mu da kafaf. Shi ake cewa wato arzikin rufin asiri, arzikin rufin asiri. An samu rufin asiri, ba za a kaskanta ba, ba za a wulaƙanta ba. Ya Ubangiji ka datar da mu. A nan za mu iya tsayawa saboda na ga yana da ɗan tsayi, sai mu tashi mulazamatu zikirillahi. Abinda makaranta Allah ya sa masa albarka. Allah ka ba mu ikon ɗabbaka duk abubuwan da muka ji da ni da ku. Ya Ubangiji madaukakin sarki ya mana alheri, ya mana buɗi. Allah abubuwan da suka dame mu ka yaye mana. Cututtuka da masassaru da suka damu al'ummar musulmai Allah ka yaye mana, Allah ka ije mana. Ya Ubangiji ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Allah ka yafe mana, ka gafarta mana, ka gafarta wa matayenmu, gafarta wa ƴaƴayenmu, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa malamanmu, ka gafarta wa malamanmu, ka gafarta wa iyayenmu. Ya Allah kwararo mana buɗi. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim. Allahumma rzuqna, Allahumma rzuqna ittiba'a sunnati nabiyyika. Allahumma rzuqna ittiba'a sunnati nabiyyika. Wa ahyina wa amitna wa ba'athna alaiha waj'alna min khiyari ahliha ahya'an wa amwatan. Waj'alna min khiyari ahliha ahya'an wa amwatan. Innaka sami'un qaribun mujibud da'awati birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin
Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.